Yana cewa walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasici ga waɗanda muka ba wa littafi kafin ku daga al'ummatan da suka wuce a baya, wa iyyakum, kuma wannan al'umma muna muku wasici an ittaqullah, akan ku kiyaye dokokin Ubangiji jalla wa'ala. Ya ku yan uwa, kiyaye dokokin Allah yana nufin cewar ku aikata abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya umarce ku da shi gwargwadon iyawarku, ku guje ma abin da Allah ta'ala ya hane ku da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'at. Da abin da na umarce ku da shi to ku yi ƙoƙari ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Abin da kuma na hane ku, na gargaɗe ku, na ce kada ku yi, to ku iyakacin ƙoƙarinku wajen ku nisance shi. Wannan shine ma'anar at-taqwa, kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala. Wannan kalma ta taqwa tana da faɗi sosai, tana shiga cikin rayuwarmu ta addini, tana shiga cikin rayuwarmu ta zamantakewa, tana shiga cikin dukkanin mu'amalolinmu. Da abin da za mu yi, mu ringa tsara muna duban bakin gatari, mu ringa dubawa muna kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala. A yau a rayuwa mun tsinci kanmu cikin wani rudi, cikin wani tashin hankali wanda ya kawar da tunanin da yawa daga cikin al'umma, ya shagaltar da yawa daga cikin al'umma, ya jirkitar da tunanin da yawa daga cikin al'umma. Wannan shine rudin duniya, wanda kuma ita duniyan nan Ubangiji ta'ala ya sha maimaitawa a cikin Alƙur'ani, jin daɗi ce ɗan kaɗan, kuma jin daɗi ne wanda yake mai ruɗi. Wa ma mata'ul hayatid duniya illa qalil. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa jin daɗin rayuwar duniya ba wani abu ba ne ba face sai ɗan kaɗan. To amma yau al'umma sun sanya duniya a gaba, sun ɗauke ta tamkar gida ce na dawwama, bayan ita kuma duniya gida ce na ƙarewa. Sun ɗauke ta tamkar gida ne na tabbas, bayan duniya ba ta da tabbas. Sun ɗauke ta tamkar wajen zama, bayan ita kuma duniya duk wanda ya zo cikinta baƙunta ya zo yi, yanda ya zo haka wataran zai tafi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da mu kun fi duniya ka annaka gharib, ka zamanto a duniya kamar baƙo, aw abir sabilin, ko ma wanda yake kan hanya wani uzuri kawai ya tsaye da shi. Wala Allah baƙo zai iya zuwa ya zauna a waje ya kwana ɗaya, biyu, uku, ya sati ko wata, ya shekara, amma dai ya san cewa shi baƙo ne, wataran zai wuce. Aw abir sabil, shi ko abir sabil bai ma saki jikinsa ba, dan ya san cewa hanya ce ta biyo da shi, ya tsaya a nan dan ya yi sallah ya ƙara gaba, ko ya tsaya dan ya ci abinci ya wuce, ko ya tsaya dan ya sha mai, da an gama shan mai ya ɗora akan tafiyarsa. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna mana irin tsawon tafiyar da take gabanmu, tana nuna mana cewa al'amuran duniya ba su ne masu muhimmanci a gare mu ba, al'amuran lahira su ne waɗanda suka fi muhimmanci a gare mu. Duk abin da muke gani a matsayin alkhairi na rayuwar duniya ba shi ne cikar alkhairin ba. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi, ita kuma tafi tabbata. Nawa ne daga cikinmu wanda a yau duniya ta ruɗa sukan yi abin da suka ga dama, sukan yi abin da suka so, sukan yi ko menene don su tara duniya, sukan yi ko menene don su samu jin daɗin duniya, sukan yi ko menene don su samu matsayi a gidan duniya. Bayan kuma dukkanin wannan abubuwa da ake kokawa da su a duniya ɗan ƙanƙanin abu ne, ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙani. In dukiya ka tara, daga lokacin neman zuwa lokacin tsare dukiyar zuwa ƙarewar rayuwarka gaba ɗaya guda nawa take? Amma yau a ce neman dukiya zai nesanta ka da Allah, neman dukiya zai sa ka shagara gabarin ibadar Allah saboda kawai ka tara duniya, wanda kuma lahira ita ce tafa alkhairi kuma ita ce tabbas, amma baka iya mata tanadi ba. Yau wani neman duniya yakan iya raba shi da iyayensa, wani neman duniya yakan iya haɗa shi faɗa da ‘yan uwansa.
Wani akan duniya yakan iya gaba da masoyansa. Nawa nawa ne daga cikin al'umma waɗanda saboda tara duniya har addini sun yadda su bari don su samu duniya. Wasu suna tsafi ba wai don komai ba sai don duniya. Duk wanda ka gan shi ya je wajen matsafa, ba wai ya je ba ne don a gyara masa imaninsa, ba wai ya je ba ne don a gyara masa kabarinsa, ba wai ya je wajen ba ne don neman aljanna, a'a, ya je wajen ne don neman duniya. Wa duniya faniya, ita kuma duniya karewa take. Duniya ba ta da tabbas, duniya ba ta da abin da ake kira tabbas. Lokacin da kake jin daɗi, kake farin ciki, kake walwala, kake jin cewa ka kai, a lokacin Allah yake nuna wa ɗan adam bai kai ba. Falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ya ce lokacin da mutane suka yi fatali da abin da ake musu wa'azi da shi na su kiyaye dokokin Allah, su tsaya tsayin daka wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi fatali da wannan, sai Allah ya jarrabe su, sai ya musu istidraji, sai ya basu da halinsu, sai ya basu da abin da suke so. Fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah ya ce sai mu buɗe musu ƙofar komai. In mulki suke nema sai su same shi ta hanyar da suke ganin ita ce dabarar su yi tsafi su samu mulki, su yi kisa su samu mulki, su yi cin hanci da rashawa don su samu mulki, kuma Allah ya ba su don istidraji a gare su ba don ni'ima a gare su ba. In kuɗi suke nema sai su bi ta hanyar da za su bi don su samu wannan kuɗi ɗin wacce take ba ta daidai ba, Allah sai ya sakar musu wannan hanya ɗin. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, har lokacin da mutum zai ringa ji yana kafafa, yana ganin cewa ya kai, ya isa, ya tara mabiya, ya tara 'yan fada, ya tara masu zuga shi, yana ganin babu kamarsa, ya take kowa, ba wanda ya isa irin isarsa. Akhaznahum battatan, Allah ya ce sai mu danke shi ta inda bai tunani ba. Dankar Allah akhza azizun muqtadir ce, danka ce wadda in Allah ya kama mutum bai isa ya kubuce ba. Wani Allah zai danke shi a duniyar ya raba shi da abin da yake takama da shi, yana ji yana gani, bai isa ya dawo da wannan abin ba. To shi wanda aka yi wannan mata masa sauƙi, don duk wanda Allah zai raba shi da mummunan al'amari ko dukiya ko mulkin da ya tara ta mummunan hanya tun yana duniya, alama ce da har yanzu yana da ragowar da zai iya neman gafarar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Alama ce da Allah yake nuna masa har yanzu ƙofa a buɗe take, ya zo ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. To Allah sai ya raba shi da wannan ni'ima ɗin dan ya koma zuwa ga Allah. Okay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na alama ce da take nuna cewa Allah ya buɗe masa ƙofar tuba, dan Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma lokacin da jarrabawar mu ta same su a lokacin da suke tsakiyar saɓan Allah, sai muka jarrabe su muka ƙwace musu abin da yake kai su zuwa ga saɓan Allah. Allah ya ce ina ma tadarra'u, ina ma za su yi tadarru'i su karkata su koma zuwa ga Allah. To kaga wannan ƙofa ce buɗaɗɗiya ga mutum. Shine Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baktatan fa idza hum mublisun. Sai kaga mutum ya zamanto kaskantacce, sai kaga ya zamanto abin tausayi. Wani kuma Allah baya bashi wannan ƙofa din, yana tsakiyar ganiyarsa, yana yin abin da ya ga dama, sai Allah ya ce zo, sai ya gayyace shi ya ɗauke shi daga duniyar, domin ba shi da iko akan rayuwarsa, ba shi da iko akan minti ɗaya na rayuwarsa, sakan ɗan adam ba shi da iko a kansa, duk inda yake yana tare da mutuwa. Shi sa Aliyu Na Mangi yake cewa tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makan gari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Ku kalli Lamarudu, dan fada Fir'auna ne, ya fi kowa ƙarfin faɗa a jafa da Fir'auna, amma Allah ya ɗauke shi. Ya ce dubi dai Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai ida abin da ya nufi ba. Saboda haka mutum yana cikin shagalinsa, yana cikin miƙe ƙafarsa, sai Allah ya gayyace shi, sai ce taho, kuma bai sai ce ba zai je ba. Shi sa Allah ta'ala yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyaye ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Ku kalli larabcin ayar, Allah ya ce turja'una fihi ila Allah, mayar da ku za a yi. Inda kai kake da ikon kai kanka sai ka ce a dan jira, a dan baka lokaci, a dan tsahirta maka. A'a, turja'una fihi ila Allah, ɗaukan ku za a yi mai da ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce sai a sakan ya ma kowace rai irin abin da ta tsururuta, ba za a zalunce ta da komai ba. Ita duniyar nan da kuke gani, rayuwa a cikinta mai sauƙi ce ga wanda ya sauƙaƙa ma kansa, mai wahala ce ga wanda ya wahalar da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ruhal qudusi nafasa fi raw'i anna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmalu fi talab wa'lamu anna ma fi yadillahi la yanalu bi ma'siyatihi. Yace ku sani cewa mala'ika Jibril ya zo ya ƙwanƙwasa zuciyata, ya gaya mun magana. Ma'anar a ƙwanƙwasa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa wannan magana dan ka riƙe da muhimmanci. Yace da ni annan nafsa, ka sani cewa ya ma'aikin Allah, ba wata rai lan tamuta, ba za ta taɓa mutuwa ba hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, sai ta gama cinye arzikinta, sai ta gama cinye lokacinta. Wanda ya fahimci wannan yana rayuwa ne akan lokaci da arziki, to me nasa sai ya saba wa Allah dan ya samu arziki? Me nasa sai yayi cuta dan ya samu arziki? Me nasa sai yayi damfara dan ya samu arziki? In ka yi haƙuri, duk abin da Allah ya rubuta za ka samu ɗin nan dama arzikinka ne. Da ba ka yi haƙuri ka same shi ta hanyar saɓon Allah ba, cikin sauƙi zai zo maka ta hanyar bin Allah. Saboda ba za ka bar duniya ba, duk abin da yake arzikinka ne sai ka cinye shi. Lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Naira a cikin dukiyarka idan Allah ya rubuta taka ce, ba za ka bar duniya ba sai ka cinye ta ka kashe ta. Naira a cikin dukiyarka in Allah ya rubuta ba taka bace, ta ajiyar magada ce, kana ji kana gani ba za ka taba musu ba, haka za ka tafi ka bar su, haka za ka tafi ka bar musu dukiyarsu. Sai manzo Allah ya ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, wa ajmalu fi talab, in za ku nema a duniya ku kyautata hanyar neman ku, wa'lamu, ku sani cewa annama fi yadillah, abin da ke hannun Allah na arziki, la yanalu bi ma'siyatihi, ba a taɓa samun sa ta hanyar saban Allah. Ko da kana ganin ka nema ta hanyar saban Allah ka samu, wannan samun a wajen Allah ba samun sunansa ba, halaka sunansa, ba za ka samu albarkarsa ba, ba za ka yi aikin kirki da shi a karɓa ba, ba zai janyo maka arziki a lahira ba, ba zai janyo maka rufin asiri a lahira ba. To me amfanin wannan samun? Wata rana Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya shiga cikin makabarta, yayi wa kaburbura sallama, yayi magana da su, kai ka ce suna jinsa. Yace ya ahlal qubur mal khabaru indakum, ya ku waɗanda kuke kwance a cikin kaburbura, Menene labarin da yake faruwa a wajen ku? Innal khabara indana, ya ce mu dai da kuka bar mu a ban ƙasa ba mu mutu ba, ku aka binne ku a cikin ƙasa kuka mutu, to mu mun zo muku da labari. Yace labarin da muka zo muku da shi shine anna amwalakum qad qusimat, dukiyar da kuka yi ta kokawar tarawa, kuka yi ta faɗi tashi, ba bacci ba zama ba hutu, sai da kuka tara ta, to kun bar duniya, yau an raba magada ita. Yau da za ku dawo gidan duniya, ‘ya'yanku ne za su yi gaba da ku, su ce don me yasa kuka dawo? Ba za su ba ku wannan dukiyar ba. To ba ku babar duniyar ba, wasu ‘ya'yan suna fata uban ya mutu don su gada, ina kuma ya mutu, in ya da su bashi? Ba za su bashi ba. Akwai yaran da suke ganin babansu ɗan bakin ciki ne, akwai wanda suke ganin sa mai gadi ne, haka za su ringa ga abokanansu, mai gadin nan ya ƙi wucewa, mu yana tsawaita mana lokaci. Akwai yaron da mahaifinsa ya mutu a jihar Kano, muna makabarta wajen binne mahaifinsa, shi kuma yana ƙarƙashin bishiya yana buga waya inda ake sai da motoci, yana gaya wani mai sai da mota, ka duba min latsafiyar continue, tsoho ya mutu, nan da sati ɗaya zan zo in ɗau continue. To wannan kana tunanin in uban ya da duniya zai dukiyar da aka bashi ta gado zai ba uban? Shi yasa Sayyidina Ali ya ce da su anna amwalakum qad qusimat, dukiyar da kuke takama da shi an raba, yanzu ba taku bace ba. Wa anna buyutakum qad sukkinat, gidajenku da kuke takama da shi na alfahari ɗin nan kuka gina, kuka yi well finishing, aka zo aka ringa taya ku murna, yau wasu sun zauna a gidan. Magadanku ƙarshen ta su sun ga wannan gidan bai musu ba, sun siyarwa da wani. Yau da za ku dawo duniya, mai gadi ba zai baku ku shiga ba, zai ce daga ina, ba gidanka ba ne ba. Ko kuma an tsatsaga gidan, an fitar da ƙofofi, ya koma kamar gidan kurege, an masa ƙofa ta gabas, an masa ƙofa ta yamma, an masa ƙofa ta kudu, an masa ƙofa ta arewa, kowane ɗaya ya ja gadansa, sun zo sun zaune ma gidan. Wa anna azwajakum qad zuwijat, matayenku da kuke jin ba ku da kamar su, suke nuna muku cewar babu wani in ba ku ba, one and only sweetheart, my baby, nobody like you, I will never accept somebody except you. Duk wannan kalmomin da matayen suka gaya muku, yau sun gama takaba, sun zama matan wasu. Da za ka ganta yau ka da duniya a hanya ka ce wance, ka ce da Allah malam ka ɓata min aure, ina da miji fa, ta zama ba taka ba. Sai na Ali dan Abi Talib ya fashe da kuka, ya gaya waɗanda suke tare da shi, ya ce wallahi law istata'u an yujibu laqalu inna wajadna anna khayra zadi taqwa. Yace da waɗannan ƴan kaburbura za a iya ba su dama su ba da amsa, da sun ce da ku inna wajadna, da muka je kabari mun samu anna khayra zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri da za ka je da shi kabari ka tsira shine kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala. Waɗanda suka san duniya, suka san cewa duniya ba komai bace ba, ba sa ba ta muhimmanci, don sun san duk wanda bai ba wa duniya muhimmanci ba, ita take zuwa ta same shi a ƙasƙance. Wanda ya ba ta muhimmanci kuma shi take ja masa aji. Hiya duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min ad-dhalil, tasiru bi sihriha qauman wa tu'ma wa hum yatahayyaruna bila dalil. Ga Umar dan Abdul Aziz, in mulki ne Allah ya bashi, in asali ne Allah ya bashi, in ɗaukaka ce ba irin wanda bai samu ba, in damar rayuwa ce ba irin wanda Allah bai bashi ba. Sai ga Umar dan Khattab a kwance, Umar dan Abdul Aziz a kwance akan shimfiɗar mutuwa, bayan an sa masa guba, guba ta yi tasiri a kansa, ministocinsa, yana amirul mu'minin, suka zo suka gewaye shi, suka ce ya excellency sir, mu a matsayinmu na cabinet ɗin wannan gwamnatin mun zauna mun yi meeting, mun zo maka da wani tsari saboda mun duba gabas da yamma, kudu da arewa, mun ga in dai wannan rashin lafiyar da kake ciki ta tafiya ce ka mutu, to ba mu san abin da za ka bar wa 'ya'yanka ba. Saboda haka a matsayinmu na cabinet ɗin gwamnati mun zo da wani reasonable amount na kuɗi da muke so a fitar da shi a cikin treasury account na gwamnati, in ka mutu a bawa iyalanka tallafi da za su riƙe shi, da tallafin zai riƙe su.
Yana kwance sai ya rarrafa ya tashi ya zauna, sai ya kalle shi sai ya ce da su, ku sani cewa wannan abu da kuka zo da shi ‘'ya'yana kuke so ku yi wa gata ko? Ya ce eh, kuma a lokacin yana da ‘'ya'ya 12. Sai ya kalle sai ya ce, to ku sani cewa ‘'ya'yana kashi biyu ne, kuma ɗan kowa baya haura ɗaya daga cikin waɗannan kasusuwa guda biyu, ko dai ɗanka ya zamanto mutumin kirki ko kuma ya zamanto akasin haka. Haka gidan kowa yake, ko dai a samu yara na gari ko a samu akasin haka. Suka ce haka ne. Ya ce to idan ‘ya'yana ba na gari ba ne ba, ba ni da buƙatar sai na mutu na bar musu wani abu a duniya wanda za su ci gaba amfani da shi wajen saɓan Allah su hana ni kwanciyar kabari. Me amfanin in mutu in bar wa ɗa dukiyar da zai zo ringa saɓa wa Allah da ita? Ya ce in kuma ‘ya'yana na gari ne, su ma ba ni da buƙatar in mutu sai na bar musu wani abu a duniya, ba don komai ba saboda Allah shi yake jibintar al'amari mutane na gari. Sai karanta musu ayar da ke cikin suratul A'raf, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyallah, ku sani cewa wanda yake jibintar al'amari na shine Allah, allazi nazzala alkitab, wanda shine yake saukar da littafin alqur'ani, wa huwa yatawalla as-salihin. Kuma duk wanda yadda ya zama ɗa na gari, duk wanda ya zama mutumin kirki, Allah zai zubunci al'amarinsa. To me sai na damu na jibinci al'amarinsa? Daga nan sai koma ya kwanta. Matarsa Fatima bintu Marwan ta shigo ta same shi yana kwance, ya ɗaga idansa ya kalli sama, ko ƙiftawa baya yi. Ta ce masa, ya amiral mu'minin, wanda wani irin kallo kake wa sama? Irin kallon da ban taɓa ganin irinsa ba. Sai ce hadratun minas sama. Ya ce wasu irin halittu ne nake gani ga su suna saukowa daga sama, su ba mutane ba, su ba aljanu ba, ashe mala'iku ne. Daga nan sai ta ji yana cewa, Allahumma rabbi ana allazi amartani fa'asait wa nahaitani faqasirt walakin la ilaha illallah. Ya Allah Ubangiji na, ni ne bawanka Umar ɗan Abdul Aziz wanda ka umarce ni da dangogin umarni, amma an samu kuskure irin na ɗan adam, akwai wuraren da na saba maka ya Allah. Ni ne bawanka da ka hane ni da abubuwan hane-hane, amma an samu kuskure ya Allah, ko wuraren da na ƙibin haninka. Walakin la ilaha illallah. Ya ce amma akwai wata kalma guda ɗaya, ita ce la ilaha illallah, wannan bani da shakka a kanta, ina da yaƙinin cewa zan same ka, ban taɓa haɗa bautar da wani ba, ina da yaƙinin cewa zan same ka da cikakken tauhidi. Da wannan ya cika. Yau gashi ana ambatansa bayan shekaru ɗaruruwa da rasuwarsa. Yau gashi Allah ya cika masa alƙawarinsa. Saboda haka idan mutum ya yadda zai bi Allah, to Allah zai masa kyakkyawan sakamako. In mutum ya yadda duniya zai bi, to abin nan da kake bi a duniya da shi zaka mutu. Abu Ishaq al-Ishbili yana da wani littafi da ya kira shi da suna Al'aqiba fi Zikril Mauta. Littafi ne mai ban ƙaye wajen karatu, mai ban izina da ɗaukan darasin rayuwa. Kawai shi abin da ya kawo a cikin littafin ambatan yadda mutane suke mutuwa, kan cewar duk abin da ka ginu a kansa, karo na a kansa, to a kansa za ka mutu. Sai ka mana labarin wani mutum wanda aka yi a ƙasar Yaman, a wani gari da ake kira da suna Minjab. A wannan ƙauye na Minjab a ƙasar Yaman akwai wani public toilet, irin gidan wanka da ba hayan nan na gama gari, kowa ya zo ya biya yi. To shi mutumin tantirin mazinaci ne, manemin mata. Sai ya zo daidai inda public toilet ɗin yake, sai ya gina gida, sai ya masa design irin na public toilet ɗin, sai ya masa fenti irin na hammamu Minjab. In mata matafiya suka zo suna neman wurin da za su ratse, sai ce musu nan ne, sai ya nuna musu gidansa, da sun shiga sai ya afka musu. Ana haka sai ga wata mata ta zo tana tambaya, aina tariqi ila hammami Minjabin, ina hanyar zuwa hammamu Minjab? Sai ce da ita nan ne. Sai ta fada gidansa, ƙofar gidansa ba ƙofar banɗakin ba.
Tana shiga sai ta fahimci ya yi mata gadar zare, ya afka ta rami. Sai ta ga ba ta hanyar da za ta yi ta kuɓuta da shi illa ta hilace shi. Faɗa a wannan lokacin ba zai yiwu ba, rigima da shi ba za ta yiwu ba. Ya kawo ta gida, ya rufe ƙofa, ihun ka banza, duk ihun da za ta yi ba mai ji, gashi namiji ya fi ƙarfinta. Saboda haka sai ta yi hila, sai ta yi masa dabara. Ta ce, a to ai ban san haka kake nufi ba, ni ma fa yar hannu ce, ai ana tare. Ce a haba da Allah, ya ce ai ana tare. Ta ce to ai ka san irin wannan sha'ani baya yiwuwa sai an samar da very good atmosphere. Saboda haka ni yanzu ina ɗan jin yunwa, a je a samo min nama, a samo min laban, kafin ka dawo na yi wanka na shirya, in ya so sai a zo a ɗora daga inda aka tsaya. Soko ya fita a guje, yana tunanin akuyarsa ta kama zaki. Yana ficewa, ita ma ta sulale ta yi ficewarta. Ya je ya siyo nama, ya siyo madara, ya siyo ruwa. Yana zuwa gida ya ga gida a buɗe. Daga nan sai da hayyacinsa, sai ya gano cewa ta mai dabara ta gudu. Daga nan sai hankalinsa ya tashi, sai ya ringa bi unguwa yana tambaya, ina wannan matar da take tambaya ila hammami min jab, ina take, ina take? A haka har sai da ya zauce yanda ya kwaɗaitu da ita, har ciwon zuciya ya kama shi. Ɗan uwansa suka zo suka ɗauke shi, suka kai shi gidan gado, suka kwantar da shi, yana jinya, yana dab da ya mutu. Danginsa suka zo suna ce masa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Da ya buɗe baki sai ce, aina tariqi ila hammami min jab, ina mai tambaya zuwa ga hammamu min jab. A haka har ya mutu. To na ita ce duniya, mara amana, mara tausayin masoyinta. Baka taɓa ganin mutumin da baya tausayin mai son sa ba irin duniya. Baka taɓa ganin mai cin amana a rayuwa ba irin duniya. Baka taɓa ganin mai karya alkawari ba irin duniya. Baka taɓa ganin zuma mai daɗin ɗanɗana mai zafin harbi ba irin duniya. Baka taɓa ganin mara kara ba irin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ita duniyar nan da kuke ganin ta, duk abin da ke cikinta tsinanne ne, ita tsinanniya ce, abin da ke cikinta tsinanniya ce, illa zikrullah, ambatan Allah ne kadai. Ma'anar ambatan Allah a nan abu ne mai faɗi, ma'ana bin Allah, da'a ga Allah, kiyaye dokokin Allah, zama da mutanen kirki. In kana so ka ga amana a duniya, to zauna da masu bin Allah. In kana so ka ga tausayi a duniya, samu masu imani. In kana so ka ga alkawari a duniya, samu masu sauraron zancen Allah. Amma in dai kai ɗan duniya ne kuma kake rayuwa da 'yan duniya, to a nan ne za ka gane cewa duniya ba ta da tabbas. Duniya ba ta da tabbas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe yana nesanta kansa da duniya. Sai na Umar ɗan Khattab ya shiga ɗakinsa, ya ga ɗakin ba irin ɗakin manyan mutane da a bisa ga ɗabi'a da al'ada ake gani ba, karauni ce a shimfiɗa a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙasan wajen ƙasa ne ko filasta babu. Umar ɗan Khattab ya fashe da kuka, ya ce, ya ma'aikin Allah, na je manya-manyan fadojin masu mulkin duniya, na ziyarci fadar Kisra, na ziyarci fadar Kaisar, na ga yadda wuraren rayuwarsu yake na jin daɗi, kai kuma kana annabin Allah maɗaukaki a kansu, me yasa ba za ka roƙi Allah ko da iya ɗakin kaɗin nan ne a gyara shi, a yi masa renovation, a samar da wani kyakkyawan abin gani ba? Maza Allah ya kalli Umar ya ce, ya Umar, mali walid duniya, ya kai Umar, me ruwana da duniya? Me ruwana da duniya? Mali walid duniya, ni da kake magana a kaina, me gani na da duniya? Me na ɗauki duniya da har zan tsaya ina mata tanadi? Me na ɗauki duniya da har zan tsaya ina mata ado? Wannan ɗakin da nake kwanciya a ciki, kwana nawa ya rage min a cikinsa da zan tsaya ina renovation ɗinsa? Mali walid duniya. Ya ce, ad-duniya daru man la dara lah. Duk wanda ka ga ya ɗauki rayuwarsa ka cokan ya ba wa duniya, to alama ce da yake nuna cewa baya da gida a lahira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ƴan uwa, mu ɗauki duniya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya faɗa cewa shi ya ɗauki duniya kamar mutumin da ya zo ƙarƙashin bishiya ne yana cikin tafiya, ɗan ji inuwa na 'yan mintuna ya tashi ya tafiyarsa. To haka ya kamata mu ɗauki duniya. In mun ɗauki duniya a haka, ba za ta wahalar da mu ba, ba za ta nesanta mu da Allah ba, za ta kusanta mu da halak, ba za ta kusanta mu da haram ba, za ta sa muna taka tsantsan, za ta ba mu dama da 'yancin yin ibada, za ta ba mu dama da 'yancin bin Allah. Amma idan muka ce komai namu mun ba duniya, to za ta raba mu da komai da yake da alaƙa da Allah, za ta nesanta mu da komai da yake da alaƙa da Ubangiji mai girma ɗaukaka. Amma idan muka ɗauke ta a matsayin wajen baƙunta ko kan hanyar wucewa, to duk wani abu nata zami mu'amala da shi ne gwargwadon larura da buƙata. Da zarar larura da buƙata ta wuce, shikenan, ba za a yi rigima da mu akan duniya ba, ba za mu daure haƙƙin al'umma ba, ba za mu cin hanci ba, ba za mu rashawa ba, ba za mu cuci al'umma ba. Za mu ringa taka tsantsan wajen neman halak, mu ci halak, mu rayu a halak. Zai taimaka mana wajen guje ma haram da rayuwa akan abin da yake na halak da nisantar haram. Abu na uku, hakan zai taimaka mana wajen samun kyakkyawan 'yanci. Duk mutumin da ya sa duniya a gaba, to ba shi da 'yanci a duniya. Duk mutumin da ya mai da duniya gefensa, ya sa lahira a gaba, to yana da 'yanci. Zai rayu duk inda ya ga dama a cikin mutunci da girma da ɗaukaka. Zai je duk inda yake so cikin mutunci da girma da ɗaukaka. Amma nawa ne mutanen da ba sa iya dawowa gidansu sai 12 dare? Nawa ne mutanen da ba sa iya barin gidansu sai asuba? Da asuba ta yi sun fita daga gida. Menene dalili? Ya sa duniya a gaba, neman duniya. Ko kuma a'a, garin neman duniyan ya je ya yi abin da yake ba daidai ba, yana jin tsoron ya fito da rana masu bashi su tare shi, ya ci kuɗin wane, ya taɓa dukiyar wane, ya taɓa haƙƙin wane, saboda haka sai dare kowa ya yi bacci zai shigo. Wanda bai sa duniya a gefe zai samu istiraha, zai samu sauƙin rayuwa, zai samu ‘yancin rayuwa, zai samu jin daɗin rayuwa, zai samu hutun rayuwa. Ka kalli yadda al'amarin yake tafiya a rayuwar duniya mana. In ka samu talaka wanda ba shi da komai, ya tashi da safe ya je ya kwadagonsa, da daddare ya zo ƙofar gidansa yadda shimfiɗa ya kwance sai ya bacci, magashiyan sai an kira asuba zai tashi. Amma wanda ya sa duniya a gaba fa, ga dai duk abin jin daɗin duniyar akwai, amma ba a jin daɗin duniyar. Ya yi gida, ya yi katuwar katanga, an sa security, an sa CCTV kyamara, an sa waye, an sa waye. Duk da haka da daddare da ya leƙa sai ya kalli kwamfuta, da ya ga sabuwar motar da bai saba gani ta gifta a layin ba, sai ya bugo intercom yana tambayar masu gadi, kai kun ga wata bakan mota ta ina ce, daga ina take, ku dai ringa kula fa. Da muzuru ya biyo mage a saman gidansa, bacci ya ƙare. Yana jin wannan da dududin shi da bacci sai gobe. Wannan sai wanda ya sa duniya a gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya ya ba mu ikon yi mata da'a da biyayya. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ƙana'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman yankinmu na arewa, yana buƙatar mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Al'amura sun fi ƙarfinmu, abubuwan da ake ƙullo mana sun wuce tunaninmu, don ma Allah yana karya kaidin. Amma duk da haka akwai buƙatar al'ilhahu fi du'a, wato naci a cikin addu'a. Wannan yanayi da muke ciki akwai sauƙi ƙwarai da gaske a ciki, kuma ba abin da ya janyo mana sauƙin sai addu'a da ibadar mummunai. Saboda haka mu dage da addu'a. Duk wanda yake nufin wannan ƙasa tamu da wannan al'umma tamu da wannan addini namu da sharri, Allah muna roƙonka kamar da sharrin kansa. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi, ya Ubangiji ta'ala ka taimake shi, ka ƙarfafi gwiwarsa. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu ya zane mana tsanani, ya Allah mun kawo kuka zuwa gare ka, mu ƙasƙantattu ne masu gajiyawa zuwa gare ka, ya Allah ka maganta mana abin da ya fi ƙarfin mu. Al'amari da muke ciki a wannan ƙasa Da wannan yanki namu na arewa na taɓarɓarewar al'amuran tsaro, ya Allah, kai ne wanda kake ba da aminci. Allah, kai ne assalam wa minka assalam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, muna roƙon aminci daga gare ka. Allah, ka amintar da mu. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka tsare garuruwanmu. Allah, ka tabbatar mana da aminci. Allah, al'amura da suka shige mana gaba, suka yi mana ƙiƙiƙaƙa, karayar tattalin arziki, lalacewar darajar kuɗinmu, hauhawar farashin masrufin kayan rayuwa, Allah, kai ne almusa'ir, kai kake ɗaga farashi, ya Allah, kai kake sauke farashi. Allah, muna roƙonka cikin faɗin rahamarka, Allah, ka sauke mana farashi. Allah, ka sauƙaƙa ma bayanka. Allah, ka sauƙaƙa wa bayanka. Ga Ramadana yana nan tahowa, ya Allah, bayi suna nan suna ta shirye-shirye yadda za su bauta maka, yadda za su samu kusanci da kai. Ya Allah, a sauƙaƙa mana. Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙa mana hanyar da za mu bauta maka. Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka yafe mana. Allah, ka gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.